Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 26. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Nafto, wanda Maryam Obam ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Bariki Direct unguwar Kanawa ta koma, har ta kai gida Yarima bai zo ba, don haka ta yi ta zaman jiran shi. Ta yi wajen minti 30 ɗin sai gashi ya kira ta akan ta fito, yana ƙofar gida. Tashi ta yi ta fita inda ta same shi cikin mota, gaida shi ta yi cikin kulawa tare da faɗin ya aiki. Mai yakon ya bata amsa sai ya kafe ta da ido, ba komai yake tunawa ba sai kalaman mahaifin nashi inda ya ce kar ya ƙara mishi maganan auren da yake son ƙarawa. Ido ya lumshe yana tunanin abubuwa da dama, ya tabbata ba zai iya jure rashin Zainab ba, amma ya iya tunda mahaifin nashi haka ya bashi umarni, tunda yake abban shi bai taba cewa kar ya abu ba ya ƙetare. Yana ji a jikin shi ba zai iya juran a hana shi auren Zainab ba. Jin yayi banza da ita yasa ta dago ta ga ita yake kallo, da sauri ta yi ƙasa da kai tare da faɗin Yarima lafiya kuwa? Murmushi yayi tare da faɗin lafiya kawai, I miss you ne. Murmushi ta yi ta ce kullum fa sai ka ganni, jiya ne kawai baka ganni ba. Ya ce haka ne, jiyan kawai da ban ganki ba yasa na ji kamar na yi shekara ban ganki ba. Dariya ta yi mara sauti domin ta ji daɗin maganan da ya yi. Sun ɗan taɓa fira sannan ya mata sallama ya ce ya wuce. Bayan Yarima ya koma gida, direct wajen mom ɗin shi ya nufa. Bayan ya gaida ta ya zauna kusa da ita tare da faɗin mom please ina son magana da ke, which maganan ya shafi rayuwana. Gaba ɗaya hankalin mom ɗin ya yi kan Yarima, wanda maganan shi ya bata tsoro, musamman da ya ce maganan da zai mata ya shafi rayuwan shi. Ta ce Yarima mai ya faru, mai ya same ka, wani abu ne? Ya ce mom akan maganan ƙarin auren da nake son yi ne, please mom ina son yarinyar sosai. Mom bari ki ji, tun a mafarki na fara ganin ta. Mom ta ce mafarki? Ya ce eh, tare da bata labarin abin da yake faruwa. Ya ɗaura da faɗin mom haɗuwa na da yarinyar haɗin Allah ne, ina matuƙar son ta. Mom idan aka hana ni aurenta ban iya ji. Da sauri mom ta ce ya isa haka. Jikinta a sanye ta ce Yarima zan yi magana da mai martaba, ka je ka huta dan na ga alama kamar yanzu ka dawo. Ya ce eh mom, tare da tashi ya fita. Mom shiru ta yi tana nazari, lallai ya kamata a bar Yarima ya yi wannan auren tunda har ya iya cire kunya ya mata bayani irin haka. Tashi ta yi ta nufi gefen mijin nata, ta ci sa'a shi ɗaya ne. Zama ta yi tare da faɗin barka da yamma. Mai martaba ya amsa da yauwa. Ya na ga kamar kina cikin damuwa domin fuskanki ya nuna hakan. Ta ce ina da magana ne akan Yarima. Da sauri mai martaba ya ce mai ya sami Yarima ɗin? Ta ce babu komai, magana ne akan auren shi da yake son karawa. Mai martaba ya ce ba jiya na ce a bar wannan maganan ba sai nan gaba? Ta ce haka ne, amma ina son faɗa maka Yarima yanzu ya bar wajena akan maganan auren nashi. Labarin yadda suka yi da Yarima ta faɗa mishi har da mafarkin da Yarima yake. Sannan ta ce ina son in baka shawara, tun da muke da Yarima ba mu taɓa cewa ya bar abu ba sannan daga baya ya dawo da maganar. Mai martaba ya dakatar da ita da faɗin lallai wannan babban magana ne, Yarima yana mana biyayya a matsayinmu na iyaye, tunda har na hana shi maganan ya ƙara taso da ita, bai kamata in hana shi ba, domin hana shi zai iya sawa ya bijire mana, domin shi so daban yake. Sannan mu ma ya kamata mu masa adalci, mu amince da duk wata buƙatar shi in dai bai saba ma shari'a ba. Yau na fahimta abin da ya daɗe yana damuwa. Lallai iyaye ƙalubale gare ku, idan ɗanka ko ‘yarka suna maka biyayya tare da jin duk wata magana taku, inda yaron ya kawo muku abu kuka nuna ba kwa so, inda ya dage to ku taya shi son abin tare da mishi fatan alkhairi. So da yawa wasu iyayen suke saka yaransu suke bijire musu bayan yaran suke da gaskiya, amma iyayen suke yarda da kudurin yaran. In ba a sami mai haƙuri ba sai ya bijire musu. Ya kamata iyaye su dinga lura da me yaransu suke so tare da abin da suke buƙata. Kar matsayin ku na iyaye ya sa ku manta hakkin yaranku a kanku. Haka zalika kuma yaran kar soyayya ya sa ku bijire ma iyayenku, domin kaf duniya babu mai muku son gaskiya kamar iyayenku. Akwai wani labari da na ji na wani yaro da yake son auren wata yarinya. Yarinyar kowa ya san bata ji, ma'ana dai yar iska ce yarinyar. Lokacin da yaron ya faɗa ma iyayen shi sai suka ƙi yarda, suka ce ya nemi wata. Shi ko yaron ya ce wallahi ita yake so. Aka buga aka raya.
Baban yaron ya ce sam bai yarda yaron shi ya auro yarinyar domin yar iska ce. Ganin yadda baban shi ya dage, sai yaron ya daina musu komai. Dama iyayen ba masu ƙarfi ba ne, yaron ke musu komai tunda yana aiki. To kun ga irin matsalolin da ke faruwa. A sanda na ji wannan labarin na yi takaici sosai. Ai iyaye iyaye ne, ya kamata mu dinga haƙuri da su. Mu muna ganin mu ne akan daidai, haka su ma suke gani su ne akan daidai. In kai haƙuri ka bi umarnin su, ka san kwana nawa za su yi a duniyar? Ko sai ka rasa su zaka fara kuka da yin da na sani. Wallahi baka taɓa sanin muhimmancin iyaye sai ba sa raye. Sai mun yi haƙuri da iyayenmu. Sau da yawa kana ganin abin da yake daidai kuma kowa ya san daidai ne, amma su sai su ce sam. In mutum ya duba, ai da ba sa haka, yanzu har da girma da ya kama su sai yasa suke irin haka. Idan mutum yana girma, tunanin shi yana ƙara canzawa. Idan har yaro yana tuna haka, ya kamata ya dinga haƙuri da iyayen shi. Sannan abin da kama iyayenka, kai ma haka haka naka za su yi maka sheri ko kairan. Sannan in dai kai burin ka kuntata ma iyaye, ba za ka taɓa ganin haske ba a rayuwa. Mom ta ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Mai martaba ya amsa da amin tare da faɗin zan tura aje a nema masa auren yarinyar cikin satin nan insha Allah, sai ku fara shiri. Mom ta yi yar murmushi tare da faɗin Allah ya ba da sa'a, zan mai Rima albishir. Dariya mai martaba ya yi tare da faɗin idan da faɗin ɗan nema ba, ashe tun a mafarki yake ganin yarinyar, iko Allah. Mom ta ce wallahi ni ma na yi mamaki, Allah dai ya sa abokiyar zama ce. Mai martaba ya ce lallai soyayyar su haɗin Allah ne, duk wanda ya ce zai shiga tsakani akwai matsala. Mam ta ce haka ne, ta yi rabo ne na kusa tsakani sai ya sa ya kasa haƙuri, kuma rabo na kisa. Mai martaba ya ce haka ne, Allah ya shige mana gaba. Mai martaba ya sa an tura gidan su Bariki, inda su Waziri suka je, kuma babu laifi su Waziri sun yaba da irin gidan tarbiyyar da Bariki ta fito, domin tun da Yarima ya faɗa mata ranar da za su zo. Bariki ta hayo wasu mutum biyu, sunan su ne yan uwan mahaifinta, sannan duk ta tsara musu yadda za su yi. Ko da Waziri ya maganan sadaki akan nawa za su yanke, ɗaya daga cikin kawun Bariki na ƙarya ya ce 50,000 ya isa, domin ƙarancin sadaki shine albarkan aure. Waziri ya ji daɗi sosai domin ya gano gidan mutunci Yarima yake neman aure, sannan ba masu kwaɗayin abin duniya ba ne, duk da ya gansu talakawa, kuma ko yanzu a sauran gidan suke zaune, ma'ana a zaure. Nan take waliyan Yarima suka biya sadaki 50,000 tare da ƙara miliyan 1, suka ce wannan kamar matsayin kyauta ne, tunda iya abin da suka yanke shine na sadakin. Da ƙyar iyayen Bariki suka amshi kuɗin, domin cikin mutanen Yarima sun ce gidan sarauta in sun ba da abu dole ake amsa, ba a miyar musu. Sannan an tsaye da rana nan da wata 2. Nan dai aka yi addu'a tare da tashi kowa ya wuce. Cikin wanda suka zo daga gefen Yarima har da mai anguwa, ma'ana sarkin unguwar Kanawa, wanda kafin su zo shine aka ba ma damar yin bincike akan gidan su yarinyar da ya irin tarbiyyanta. Kuma ya ce babu wani matsala, gidan tarbiyya yarinyar take. Ya dai magana mai kyau akan gidan su Bariki. Ko mai yasa ya haka bayan ya san yadda sarauta take? Sannan Hausawa na cewa shi dai ramin ƙarya ƙurarre ne. Kuma dai miye dalili za mu gani. Ko da su Waziri suka koma sun yi mai martaba bayanin irin gidan su Bariki, sun faɗa mishi gidan mutunci Yarima yake neman aure, sannan suka ƙara da faɗa mai sai dai talakawa ne sosai, ba masu ƙarfi ba ne, domin yanayin gidansu ya nuna haka, kuma kamar gidan haya suke. Waziri ya ƙara da faɗin sai dai abin da ya ƙara burge ni, duk da irin talaucinsu suna da wadatar zuci, ba su da kwaɗayin abin duniya. Mai martaba ya ji daɗi sosai tare da faɗin ina son kafin a yi bikin a nema musu gida su koma, wannan kyauta ce daga gare ni. Waziri ya ce an gama, godiya suke. Bariki bayan magabatan Yarima sun tafi, ta fito ta samu babanta na Bariki da sauran mutanen nan suka bata kuɗin, sannan ta sallami mutum biyu ɗin akan sai ta ƙara neman su. Tafiya suka yi suna godiya. Kallon abanta na Bariki ta yi ta ce gaskiya aiki ya yi kyau. Ya ce sosai kuwa, sai na ji dama auren nan da iyayenki na gaskiya kika haɗa su, ina tsoron ranar da asiri zai tonu.
Bariki ta ce, "Kar ka damu, komai a tsari nake tafiyar da shi." Ya ce, "Da kyau," tare da faɗin, "Ni kam inda mamanki za ta yarda ai da mun yi aure." Bariki ta ce, "Da gaske kake yi?" Ya ce, "Da gaske nake yi wallahi." Bariki ta ce, "Ai kam zan mata magana, sannan ni zan biya sadaki da kayan lefe, akwati guda biyu ai zan haɗa maka in dai da gaske ne wallahi, ni ma na samu lada." Ya ce, "Ina godiya, kin ga gwara a yi auren tun da ni da ita kar ta san kar ne." Dariya Bariki ta yi tare da faɗin, "Wannan haka yake." Yarima Aliyu yana barin asibiti direct wajen Bariki ya nufa, inda bata ma san da zuwan shi ba sai da ya kira ta ya ce ta fito yana waje. Don haka ta tashi ta fita ta same shi a mota. Yarima kallon ta ya cikin jin daɗi tare da faɗin, "Amaryata." Murmushi ta yi cikin jin kunya tare da gaida shi. Amsa ya yi tare da ja mata hanci ya ce, "I'm so happy today." Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Happy for what?" Ya ce, "Son zaki zama tawa. Oh, na manta, kin ma riga kin zama, ashe an bani ke har an biya sadaki." Murmushi kawai ta yi. Yarima ya ce, "Yaushe za mu je ki ga gininki?" Ta ce, "A'a, ba sai na je ba." Ya ce, "To ni ina son ki je ki gani, ya za a yi kenan?" Ta ce, Zan tambayi Umma, in ta amince sai mu je." Murmushi kawai tare da kawar da maganan ya ce, "Mai kike buƙata a yi da bikinmu?" Ta ce, "Kamar me?" Ya ce, "Event din da za a yi." Shiru ta yi tana nazari in ta yarda a yi event, kar a wajen event ta ga wanda ta sani, kar su faɗa mai Rima gaskiya kafin ita ta faɗa mai. Kai, gaskiya a'a. Kallon Yarima ta yi wanda shi ma ita yake kallo. Ta ce, "Yarima, ina ga kar a yi wani bid'a." Kamo hannun ta yi tare da faɗin, "A'a, ya kamata mu ko da abu ɗaya ne mu yi dinner, ina ga zaifi." Ta ce, "To, amma fa ba dan taso ba." Ta dai amince ne don kar ya ga kamar ta ki yarda da maganarsa. Kallonta ya ce, "Tunda an gama maganar event, saura na akwati, zan baki kuɗi ki sai irin kayan da kike so, duk da za a kawo miki daga gidanmu. Wannan wanda zan baki, akwai wanda nake buƙata ki siya. Wannan wanda only me zan dinga ganin ki da shi, sai ki kara da irin naki choice din." Bariki ido ta rufe cikin jin kunyan maganan Yarima, ta rasa mai yasa idan yayi mata wata maganan take jin kunya, bayan ta san ita ba ta jin kunyan magana gaban kowa. Ko dan Yarima ba dan iska ba ne sai yasa nake jin kunyan shi. Tabbas haka ne, domin duk wanda kuka ga yana maganan banza gaban wani, in kuka duba za ku ga shi ya ba da dama a yi mishi. Sun yi fira akan in zai dawo zai kawo mata kuɗi cash ta siya abin da take so, sannan ya mata sallama ya tafi. To an dai ce duk abin da aka ce an yi shi haɗe da ƙarya, komai daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Za mu gani asiri zai tonu kafin biki ko sai bayan biki. Bariki gida ta yi, tana shiga ta doka ma Habib kira akan ya zo. Kallon uwarta ta Bariki ta yi ta ce, "Umma." Amsawa ta yi da faɗin, "Ya aka yi yau dai ke dai shar?" Bariki ta yi dariya da tare da faɗin, "Ina son miki magana, Allah ya sa zaki amince." Umma ɗin ta ce, "Na me fa?" Bariki ta ce, "Akan abba na, mai zai hana ku yi aure? Ina ga zai fi muku." Umma ta ce, "Aure da wa? Rufa man asiri, bari in yi abin da ya kawo ni." Bariki ta ce, "Kin fi so ki zauna babu aure?" Ta ce, "A'a, ina so in yi mana in na samu daidai ni." Bariki ta ce, "Ga cikin samu." Dariya ta yi tare da faɗin, "Shi ya ce miki zai aure ni ko ke ce kike son haɗawa?" Bariki ta ce, "Shi ya aiko ni in yi miki magana, kuma na ga wallahi auren shi ya dace da ku." Ta ce, "Haka ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, sai ki faɗa mishi na amince." Barik ta ce, "Alhamdulillah, amma dan Allah a yi bikin kafin aure na." Dan dai suka yi ta tattaunawa, suna cikin fira Habib ya faɗo kamar an jefo shi. Barik ta ce, "Me aka ko sallama babu?" Zaki tare da fita ya tsaya a ƙofar ɗaki yana, "Gafaran ku dai masu ɗaki," tare da kuso kai. Barik ta ce, "Wannan ne sallama? Ai ba." Ya ce, "Dakata malama, ni ba ban gane miki ba. Tunda Yarima ya fara soyayya da ke kika koma wata iri-iri. In ke kin zama ustaziya, ni bar ni yanda nake." Barik ta ce, "Allah ya shirya, ni ba ma wannan ba, ka zauna ka ji." Kallon tara saura kwata ya watsa ma Bariki, sannan ya ce, "Wallahi ina gab da in tsiga miki rashin mutunci idan kina kai ni jinsin da ba nawa ba." Ta ce, "Allah ya baki haƙuri, zauna dan Allah." Zama yana buɗe hanci, wai shi a dole ran shi a ɓace yake. Bariki ta ce, "Iyayen Yarima sun aiko har sun tafi." Ya ce, "Haba dan Allah." Guda ya saki tare da faɗin, "Ina ma ina da duwawu babba da na tashi na rawa da duwayya guda ɗaya." Bariki dariya ta yi tare da faɗa ma Habib.
Yanda aka yanke bikin nan da wata 2. Habib ya ce, "Wallahi Bariki, ban san mai yasa ba, ina son ki da Yarima." Bariki ta yi dariya ta ce, "Na gode ƙawata." Nan suka shiga tsara yanda za a gudanar da bikin da yanda za a samu ƙawayen haya duk. Habib ya ce a bar komai a wajen shi. Sannan maganan gyaran jiki irin su dilka, maganin mata, Bariki ta ce yar Maiduguri take so da yar Sokoto. Su ma Habib ya ce duk zai kawo cikin satin nan don a fara. Sun yi magana sosai inda ta bi Habib suka je Maraban Jos domin ta fara haɗa kayanta, wanda take buƙata, wanda bata so kuma ta bayar. Wanda suka je sun ga Haulat ita da Hajiya Babba suna magana. Ganin Bariki ya sa Haulat ta nufi Bariki tana faɗin, inda za a ga wannan kina wajen. Habib ya ce, "Wallahi Haulat, zan miki bura uba, ban so." Taɓa baki Haulat ta yi tana bashi haƙuri. Bariki kan wajen Hajiya Babba ta nufa tana faɗin, "Haka Hajiya ta, har yanzu fushin ake da ni?" Hajiya Babba ce, "Kya ji da shi, ni kin ga karki bata min rai yanzu da yamman nan." Bariki ta ce, "Haba Hajiya ta, ki haƙuri mana." Hajiya Babba ce, "Wallahi Bariki, kina bani mamaki da kyanki da ƙuruciyarki da lafiyanki, amma ki ce zaki aure, ke da ake rababin ki, haba Bariki." Bariki ta ce, "Hajiya ta, a dai yi haƙuri." Hajiya Babba ce, "Ya wuce," yana taɓa baki. Bariki ta ce, "Godiya nake," tare da yin gaba ta nufi ɗakinta. Tana cikin haɗa kaya har ta zo. Ganin Bariki tana aikin haɗa kaya sa har ta ce, "Ba dai bikin ya zo ba?" Bariki ta ce, "Eh wallahi, kin ga wata 2 aka sa, gwara in fara haɗa kaya in kyautar da na kyautarwa in bar na bari." Har ta ce, "Haka ne, ni har yanzu ba a faɗa min ɗan wani gari ba ne ko sunan shi." Bariki ta ce, "Saurin mai kike yi? Me kike? Ki jira ko ma waye zaki gansa in lokaci yayi." Haula ta ce, "Allah ya kai mu." Nan ta fara taya Bariki haɗa kaya. Haula ta ɗauko wata leda, nan kayan suka zube, dan ledan ya fashe aku a yaban roba suka fito. Haula ɗauka ta fara ta ga har guda biyar, ta ce, "Bariki, dama kina da su? A ba banza ba kika daina harka da maza ba, ashe kina da abin da yake ɗibe miki sha'awa." Bariki kai ta girgiza tare da ce ma Haula, "Ki ɗauka duka na baki, ni ban taɓa amfani da shi ba, yanda aka ban su haka na ajiye su, dan ban da abin da za su yi min." Haula ta dinga godiya tare da faɗin, "Amma wanda ya baki ya san kina son babban ayaba tunda har ya baki." Bariki ta ce, "Alhaji Madu ya ban ɗan iskan tsoho." Ci gaba da haɗa kayanta ta yi har ta gama, ta ba Haula kyautan kayanta da yawa. Haula tana ta mata godiya duk yanda Haula ta so Bariki ta faɗa mata wa za ta aura, amma Bariki ta ƙi. Ta dai faɗa mata ɗan gidan sarauta ne, abin da kawai Bariki ta faɗa mata kenan. A kwana a tashi babu wuya wajen Ubangiji, Bariki ta gama istibra'i, sannan iyayenta sun yi aure, mai martaba ya siya musu gida mai kyau, four bedroom, a unguwar Kanawa, inda a nan iyayen nata na Bariki suka tare. Sannan Bariki ta ce ta bar musu gidan halak malak domin suna mata aiki yadda ya dace. Bariki ta ƙara kyau da haske domin ana mata gyaran jiki sosai. Yau bikin Bariki da Yarima bai fi kwana 10 ba. Yarima yanzu ba kullum yake zuwa wajenta ba domin aiki sun yi mishi yawa, ga hidiman biki yana biki, ga na asibiti, ga fitinar Zinatu, abubuwa sun yi mishi yawa sosai. Yana ofis ya gama duba patient, ya ji yana buƙatar ganin Zainab ɗin shi, don haka ya tashi ya nufi gidansu, wanda yanzu in ya zo ciki yake shiga, dan akwai falon baki a gidan. Kiran Zainab ɗin ya ce ta same shi a waje, ba sai ya shigo ba. Fita ta yi inda ta same shi a mota, ta buɗe ta shiga tare da gaida shi. Maimakon ya amsa sai ya ce, "Kai my princess, kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Gaskiya ana gyara min ke da kyau." Murmushi ta yi cikin jin kunya, sannan ta ce, "Kai Yarima, wani kyau nake karawa?" Ta yi magana a shagwabance. Ya ce, "Zo na nuna miki," tare da janyo ta jikin shi. Wani irin kamshi ne da ke hancin shi wanda tunda ta shigo yake ji, amma da ya janyo ta jikin shi sai ya ji kamshin ya fito sosai. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya fara weak domin kamshin turaren ya sa jikin shi ya fara yin sanyi. Ita ma ta gefenta wani iri take ji domin maganin da ake bata ya tsuma ta, tana matuƙar buƙatar namiji, amma babu yanda ta iya, dole sai mijinta bayan ta yi aure. Gashi yanzu Yarima yana son tada mata bala'i. Yarima Aliyu hura mata iska yayi a fuska, da sauri ta ɗago suka haɗa ido. Peck ya kai mata a goshi tare da furta, "I love you my princess." Da sauri ta lumshe ido. Ganin haka yasa Yarima ya kura mata ido yana kallon ta tare da jin wani irin mugun son tana ƙara shigan shi. Jin shiru yasa ta buɗe ido a hankali, idan ta ya sauka cikin ƙwayar idon shi da yake kallon nata idan. Dukansu wani irin yanayi mai wuyan misaltuwa suka shiga. Ƙaran wayar Rima yasa ya sake ta, ta tashi da sauri daga cikin nashi ta koma ta zauna da kyau. Duk ɗaukan wayan yayi.
Duba ganin mai kiran yasa bai ɗauka ba. Zinatu ce. Bariki kam gaba ɗaya ta birkice dan ta tabbata taɓa ta nan da Yarima yayi har tana jin zubar ruwa a cikin fan ɗinta. Lallai ya kamata Yarima ya rage zuwa ko kuma ya daina taɓa ta, domin in dai hakan zai ci gaba da faruwa za ta sha wuya. Ido ta lumshe, ta san ba komai yake sa ta yawan sha'awa ba sai maganin da take sha wacce yar Sokoto take bata. Yarima ne ya katse mata tunani da faɗin, "My princess, zan gudu." Bata sim yayi guda ɗaya tare da cewa ta cire nata, baya son ta ƙara amfani da shi. Amsa ta ce to. Dama tuntuni take da burin canza layi, amma tana tsoron kar Yarima ya ce mai yasa. Yanzu tunda ya kawo mata hankali kwance, sannan ya bata cek na 3 miliyon, ya ce a ƙara gyaran jiki domin na ga suna gyara min ke da kyau. Ta ce, "Yarima, ka fa ban kuɗi cikin kwanakin nan, ka ban aƙalla wajen 7 miliyon, ka ce in siya kayan akwati, kuma gashi ka ce maybe gidanku su kawo nasu gobe ko jibi. Kai ka min gashi gidanku za su kawo, ga kuɗi kuma kana ƙara min, gaskiya abin ya yawa, ka bar shi." Bata fuska ya tare da faɗin, "In kin ciro kuɗin ki zubar a bola," tare da ajiye mata cek ɗin a jiki. Ganin yadda ya bata fuska ya sa ta ce, "Rima, ka yi haƙuri, wallahi ba haka nake ba, haka ba ne, na ga hidimar ta yawa ne sosai." Kaga ya ce, "Enough, komai na miki kin cancanta in yi miki shi, and kar ki manta I'm your husband to be. Wa ya kamata in yi ma abu in ba ke ba? In my life ban taɓa kyauta ko wani abu ba a nuna ba a so ba sai ke." Sauri ta ce, "Ka yi haƙuri please, na tuba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Jin ta faɗa haka yasa ya ji daɗi. Ba kuma yasa Yarima ya bata wannan kuɗin ba sai sanin da ya yi ba masu hali ba ne su, an yan uwan shi za su kawo akwati, an ce ana ba da kuɗi, sai yasa ya bata wannan kuɗin don iyayenta su ba da tukwici. A jiya zuciya ya tare da faɗin, "Zan tafi, sai mun yi waya." Ta ce, "Okay." Ya ce, "Kin dai ki zuwa ki ga gidanki ko?" Ta ce, "Yarima, sauran mai kake yi? Ka bari har a kai ni mana." Murmushi domin kin amincewar ta yasa ya ƙara yarda da mai tarbiya da kuma mai kamun kai zai aura, saɓanin matan yanzu da suka lalace suke ganin haka shine wayewa. Tab, kun ji Yarima, shi a dole zai auri ustaziya. Sallama ya mata sannan ya wuce. Bariki gida ta shiga jiki a sanyayye. Lallai Yarima yana matuƙar son ta da yawa. Hawaye ne ya gangaro da ka'idanta tare da tausayin kanta yadda zai ɗauke ta in ya san ko ita wace ce. Ana ta shirin bikin, musamman ta gefen ango, domin dai ita amarya rufa-rufa take ma auren, ba kowa ba ne ya sani sai dai zargi da wasu suke yi. Ranar da za a kawo akwati sai da Bariki da Habib suka yi hayan mata guda biyar, an kawo akwati guda 24, dozin biyu kenan. Kaya ne makilin kecere ne masu tsadan gaske. Ganin yawan kayan ya sa umman Bariki ta ga 1 miliyon yayi kaɗan, don haka ta samu Bariki da ke ɓoye cikin wani ɗaki, ta ce ya kamata a ƙara kuɗin nan, kin ga uban kayan kuwa. Bariki ƙara 1 miliyon ta yi, ya zama 2 miliyon. Nan aka ba su kuɗin tukwici tare da abun ciye-ciye da aka tanadar musu. Bayan sun fito, sis ɗin Yarima Fatima ta ce, "Kai, an ce yarinyar talakawa ne, amma har da ba da miliyan 2, ani ban ɗauka za su ba da koda 100,000 ba." Dariya suka yi sannan aka canza firan. Bayan sun tafi, Bariki ta fito tana kallon kayan, ita ma abin ya bata mamaki ganin kaya masu uban yawa da tsadan gaske. Yanzu ga akwati 24, gashi kuɗin da Yarima ya bata, ita ma ta siya guda 12, duka 36. Ummanta da Bariki ta ce, "Kai, gaskiya ki gode Allah, yar nan, yaron nan yana son ki sosai. Ji uban kaya, sannan kayan ɗaki, ya ce baya buƙatar komai. Kai, kin ji daɗi wallahi." Bariki murmushi kawai ta yi jiki a sanyaye, domin sai yanzu ta fara jin tsoron abin da take kullawa na auren Bariki. Da tana ganin abin kamar wasa, amma tunda har ta ga akwati yau an kawo, ta tabbatar abin da gaske ne. Ɗaki ta yi ta fara ruskan kuka tare da fargaban abin da zai biyo baya. Allah ya kyauta dai zan iya cewa. Biki ya kan kama, amma amarya bata cikin nutsuwa. Kullum tana cikin fargaba har ta rame saboda damuwa. Kullum bata da wani aiki sai kuka tare da ƙara tsanar rayuwar Bariki. Tana cikin wannan kukan Yarima ya kira ta da sauri, ta saita kanta dan kar ya gane, sannan ta ɗauka. Gada shi ta yi amsa ya tare da faɗin, "Ya na ji muryanki haka?" Da sauri ta ce, "Mura nake yi, Yarima." Ya ce, "To fa, Allah ya sauwaƙe, zan aiko miki da magani." Ta ce, "Na sha ɗazu." Ya ce, "Okay, to ya shirye-shirye?"
Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Za a aiko miki da kayan da zaki saka a dinner, sannan masu makeup za su zo su yi miki ranar. Lil ta ban sako in faɗa miki." Bayan ta ce, "Okay, Allah ya kai mu." Ya amsa da amin. Sun ɗan taɓa fira kafin suka yi sallama. Yana ajiye wayar Gimbiya Zinatu ta shigo tana faɗin, "Yanzu Yarima, saboda cin fuska a cikin gidan nawa kake waya da wacce zaka aura?" Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Haba Yarima, wallahi kana ci min fuska da yawa, mai na maka haka da kake yi min wannan abin?" Ganin yadda take kuka sai ya ji ta bashi tausayi, rarrashinta ya fara yi. Gimbiya Zinatu ji take kaman ta ture shi don tsabagen kishi. Allah ya sani da ba dan Gimbiya Amina tana ƙoƙarin hana ta wani abun ba, da wallahi babu abin da zai hana ta yi ma Yarima mugun tijara. Amma Gimbiya Amina ta ce ta yi haƙuri ta bari a yi auren, za ta nema mata mafita. Yarda da Gimbiya Amina da ta yi shine yasa har take dan jurewa, amma ji take kamar za ta mutu don kishin Yarima take sosai, ba ta son ganin kowace mace kusa da shi. To, biki ya rage saura kwana 2, inda a yau za a gudanar da dinner. Bariki da Habib sun yi hayan kawaye wanda su ne kawayen amarya. Cikin kawayen har da Haulat da Kairat. Zuwan Haulat gidan iyayen Bariki yasa ta gane yadda Bariki ta shirya aurenta. Ta gano ta yi amfani da iyayen Bariki. Haulat ta kalli Bariki ta ce, "Gaskiya kin yi dabara, ni ma ina tunanin haka zan ma Farhan in samo iyayen Bariki." Bariki ganin Haulat ta gano komai yasa ta ce, "In ko za ki ji shawara ta, kar ki fara yin aure da iyayen Bariki, gwara ki koma gida wajen danginki." Haulat ta ce, "Ke dai kawai a yi sha'ani." An yi ma amarya makeup na kece raini, ta yi mugun bala'in yin kyau. Gaba ɗaya makeup ɗin da aka mata ya sa ta canza ta ƙara mugun kyau. Dama ya balle an ƙara da wanka. An shirya ta cikin wani tsadaddan material mai kama da lace. An yi mishi ɗinkin doguwar riga, ƙasan kuma an yi shi da faɗi kamar wedding gown. An saka mata head maroon, kayanta kuma golden. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ƙawayenta kuma sun sa kaya red head golden. Ba ƙaramin kyau Bariki ta yi ba da ƙawayenta. 7 daidai aka turo motoci don ɗaukan amarya da ƙawayenta zuwa wajen dinner da za a yi a cikin garin Kaduna. Duk 'yan uwan ango suna Kaduna. An ɗauki amarya an nufi hall da ita, inda motar su na zuwa na ango ya zo. Don haka Yarima ya fito ya nufi motar da Zainab ke ciki. Yarima da ya ganta ido ya ƙara buɗewa ganin irin kyau da ta ƙara kamar ba ita ba. Dama ya san tana da kyau, gashi an yi mata makeup. Lokaci ɗaya kuma sai ya ji yana kishinta shiga a yi ta kallonta. Ya daɗe a motar yana nazari akan bai so ta shiga. Ita ma ta gefen amarya fargaba take kar ta shiga ta ga wanda ta sani asiri ya tonu. Jin Yarima shiru ya sa Usman ya zo yana buga gilas ɗin motar. Buɗewa Yarima ya tare da faɗin, "Usman, gaskiya a je a ba ma mutane haƙuri, an fasa wannan dinner ɗin, su ci abinci kawai su wuce." Usman ya ce, "Yarima, ka san mai kake faɗa kuwa? Please Yarima, ku fito mu shiga." Yarima ya ce, "Ka san in na faɗa magana bana canzawa ko?" Usman shiru yayi yana nazari, can ya ce, "Dan Allah Yarima, ka yi haƙuri, ka duba girman Allah, kar ka ba mu kunya." Yarima ya dakatar da shi da faɗin, "I'm telling you, ka yi abin da na ce, wannan umarni ne." Ɗaran wayan shi yasa ya ɗauka, ganin Lisis yana ɗauka ta ce, "Bros, ku shigo mana, kowa na jira, dan Allah ku yi sauri." Ya ce, "Sis, I'm sorry, ba zan zo ba, ku ba mutane haƙuri." Ta ce, "What?" Tare da tashi ta fito waje don ta ji da kyau. Hango Usman ta yi ta da Yarima a tsaye, da sauri ta nufe su tana faɗin, "Bros, me haka? Please ku zo ku shiga." Zai yi magana ta ce, "Please, ko so kake a ce akwai matsala ne?" Ya ce, "Let people say whatever, ni dai ba zan shiga wannan wajen ba." Hafsa ta ce, "Bros, a kan wani dalili?" Ya ce, "Ban son a yi ta kalle min mata, ina da kishin iyalina." Hafsat hannu ta ɗaura a kai alaman takaici don ta ɗauka wani abu ne aka yi mishi da yasa ya ce ba zai shiga ba. Motar da Bariki take Hafsat ta nufa, sai ga ta fito. Ganin amarya a waje yasa Yarima ya fara yi ma Hafsat faɗan mai yasa za ta fito mishi da mata. Hafsat ta ce, "Bros, ni fa ba ni na fito da ita ba." Kallon Bariki ya ce, "Oya, mu je in kai ki gida." Ta ce, "Yarima, please, mu je mu shiga." Zai yi magana ta ce, "Dan Allah kar ka sa mutane su yi zargin wani abu." Tana magana tare da ƙoƙarin son zubar da kwalla. Ganin haka ya sa ya yi dan tsaki tare da faɗin, "Kar ki fara cewa za ki min kuka a nan, don na ga kina da arhan hawaye." Babu yanda Yarima ya iya, dole ya shiga shi da abokanan shi da amarya da ƙawayenta ciki hall ɗin. Ya yi mugun tsaruwa wajen zaman amarya da ango daban su biyu. Yan jarida da masu hoto sai ɗauka suke, kowa yana faɗa amarya da ango sun dace. Dinner ɗin ya haɗa manyan mutane ciki har da mai martaba. Yarima bai san zai zo ba sai da ya gan shi, shi da abokanan shi har da mai girma gwamna da wasu masu mukami a gwamnati sun halarta. An yi.
An yi watsi da naira kamar ba za a mutu ba, an yanka kek, daga nan aka ce amarya da ango su zo su yi rawa. Nan suka fara rawa, duk da bariki ba a saki ba a take ba, don tana jin tsoron ko akwai wanda ya santa a wajen. Nan aka fito ana watsa musu naira. Mom ɗin Yarima ta yi musu liƙi sosai. A cikin masu liƙin idon bariki ya sauka akan Alhaji Madu. Dam gabanta ya faɗi, musamman irin murmushin da ta ga yana sakar mata. Gaba ɗaya jikinta ta ji ya saki, babu ƙwari. Yarima kamar ya lura da ita, gashi kuma mutane sun yawa, ko in ce maza, don haka Yarima ya ja hannun Zainab suka koma suka zauna. An ci an sha, kowa ya watse. Yarima ya kai bariki gida da jikinta yake a mace ganin Alhaji Madu a wajen dina. Yanda ta gode Allah ta canza layi ma balle ya mata barazana, to in ya faɗa mai Yarima fa? Dan ta ji gabanta ya fara faɗi. Bariki har ta shi gari tana cikin zulumi kar asirinta ya tonu. Haulat dai da Kairat sun yi mata kara domin a gidan suka kwana, da su kuma ake komai. Bariki na kwance, Haula ta ce, "Wai lafiya kuwa na ga kin yi shiru?" Bariki ta ce, "Kalau nake." Haula ta ce, Dan bani wayar ki in buɗe hotspot, ban da data, gashi ina son tura abu." Passport ɗin wayar bariki ta cire, sannan ta miƙa ma Haulat wayan. To rana dai ba ta ƙarya, in ji masu iya magana. Yau Juma'a ka ɗaura auren Zainab Musa da angonta Yarima Aliyu akan sadaki ₦50,000, inda dubban jama'a suka shaida. Bariki tunda ta ji an ɗaura take ta gode ma Allah domin an yi aurenta cikin nasara ba tare da Yarima ya san gaskiya ba. A hankali ta ce, "Yau zan faɗa maka ko ni wace ce, Yarima, in dai aka kawo ni gidanka." Ƙarfe 4 daidai aka zo aka ɗauki amarya, inda aka tafi da ita Zaria. A can za ta zauna kafin a dawo da ita Kaduna. Gefen Yarima na da aka kaita, inda aka gyara shi, har ta wanda suka zo kawo amarya bariki hayansu a ta yi. An karrama amarya da danginta wajen su abinci da duk abin da suke da buƙata. Nan suka wuce, nan suka ci za su wuce, tunda sun kawo ta an yi musu 19 na arziki kafin nan suka wuce. Ƙarfe 9 Yarima ya shigo ɗakin amarya ba tare da aboki ko ɗaya ba, don ya ce kallon da suka mata wajen dina ya isa haka. Bariki na zaune akan gado Yarima ya shigo. Tunda ya shigo gabanta ke faman faɗi. Inda take ya nufa tare da cire mata gyalen da ke kanta, ya ce, "Alhamdulillah, tsarki ya tabbata da Allah da ya nuna min wannan rana." Janyo ta yi jikin shi, ya mata wani irin runguma har tana jiyo ajiyan zuciyar shi. Lokaci ɗaya ya sake ta tare da ɗago ta ya sauke ta ƙasa, ya ce, "My princess, mu je mu yi alwala mu yi ma Allah godiya." Gabanta da ji yana faɗi, ya kama ta. Ya kamata Yarima ya san gaskiya kafin wani abu ya shiga tsakaninsu. Wayar shi da ke ajiyu ya yi ƙara, ɗauka ya ga namba, kamar kar ya ɗaga, sai kuma ya ɗauka. Ban san mai aka faɗa mishi ba, na ga ya kashe da sauri tare da fara danna wayar. Duk wannan abin da ake suna tsaye shi da bariki suna kallon juna, amma shi idon shi na kan wayar. Lokaci ɗaya hawaye ya fara zuba a idon shi tare da faɗin, "Today is our wedding night, the day that I have waiting for since the day that I have met you, but you destroy my life, you have cheated me." Cikin tashin hankali ta ce, "Yarima, mai yafa?" Ya ce, "Keep quiet," tare da riƙe ƙirjin shi alaman yana mishi ciwo. Yana ƙoƙarin yin magana ya fara tari sosai. Lokaci ɗaya ya yi ƙasa. To masu sauraron mu, ga dai Yarima an turo mashi abu a waya, kuma aka turo mashi ya gani har ya sa yake ga bariki cewa ta cuce shi, ta ci amanar shi, har ya sa ya faɗi ya ƙasa. Duka biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin me ya faru a tsakaninsu. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.